Kwanan nan wanda nake so malamai sunna sun ankare. Idan ba haka ba, Allah sa wannan abin naku yana ɗauka, namu da ya ɗauke, yana ɗauka ko? To sako ne nake aika, haka idan saƙon ya je ku fitar da shi. Malaman sunna su yi a hankali, in ba haka ba sai an haɗa gagarumin rigima tsakaninsu, domin dama manufar 'yan bida'a shine su haɗa malaman sunna faɗa. An bayyanta wasu abubuwa da suke faruwa a kwanan nan, yana cikin karatun sai abin ya faɗo min. Ya kamata a ce da ya faɗo min tun a farkon karatu da shi zan fara. Shine yanzu sai a je a nemo karatun wani malami da ya kila karatun ya yi shi sama da shekara 1 ko 2, sai a datso, sai a ɗauko hoton wani malamin sunna da sunan wannan malamin da shi yake. Shine kwanan nan abin da aka yi wanda Malam Idris Bauchi ya yi huduba yau a masallacinsa na Juma'a. Na saurari wannan huduba a inda aka ɗauko karatun Malam Abubakar a Birnin Kudu, wanda karatun kusan shekara 1 ya yi sa. Aka ɗauko hoton Malam Idris Bauchi aka haɗa, aka ce da Malam Idris yana ma Malam Idris raddi. Ko da Malam Idris ya kira shi, sai Malam Abubakar Birnin Kudu ke ce wallahi shi raban shi da karatun mal karatun jimawansu tun azumi. Amma kaga an ɗauko karatun kuma 'yan bid'a suka yi don su haɗa malaman sunna rikici. Ba su san cewa mu wato su malaman sunna ɗabi'unsu ba kamar na 'yan bid'a ba ne, suna cin gyaran junansu kamar yadda sahabbai ke cin gyaran juna, kuma hakan bai hana a ci gaba da mu'amala da ganin mutuncin juna. Dan na saba maka ka saba ba wani abu ba ne, sahabbai ma sun saba ma junansu, sai to sai me? Ai ba wani abu ba ne. Abu na biyu da na sake gani, sai aka sake zuwa aka yanko karatun Malam Abubakar Muktar Yola. Shi ma yana wannan wa'azin da ka gani kai ka san ya jima, kila ya kai shekara 2. Shi ma sai aka ɗauko hoton wani malami ana ce shi Malam Adam Abdallah Kano. Shi ma sai aka haɗa aka sa cancel haka, wai ana cewa to wannan wa'azin da shi yake yi. Kaga idan shi Malam Abdallah bai ya duba ya ga in bai yi bincike ba, sai ya zaton Malam Abubakar Muktar Yola da shi yake yi, alhali karatu ne aka yi umumi ga kowa da kowa. Kuma ma abin da ake faɗi ba haka. A wani ni ma an taɓa mu aka je aka da ta Sani Rijiyar Lemuna wani karatu, aka je aka ɗauko karatun ko sai aka yi mentioning sunana in zo da ni ake yi. Na uku da kuma aka sake, wanda shine na ƙarshe yau da na gani da idona, shine Malam Abdullahi Balalau. An nuno shi a wani bidiyo a gidansa yana ɗan buga ƙwallo haka, yana ɗan harba ƙwallo a gidansa. Ma za mu fita miya ba wani abu ne. Motsa jiki, yana ɗan motsa, yana ɗan buga ƙwallo haka. To duka bidiyon bai wuce sakan da bai ma kai minti 1 ba, kawai sai wani ya ɗauki bidiyo ya ɗauko karatun Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf, shi ma sai ya saka yana cewa ‘yan ƙwallo haihuwa hasara. Kawai sai aka haɗa karatun da kuma bidiyon wa Malam Abdullahi Balalau. To kaga wannan abin ban ba mu fito mun yaƙe shi ba, sai sun haɗa gagarumin rigima tsakanin malaman sunna. Haka kan kowa ya waye, ba za mu yi tolerating in wannan rashin mutuncin ba. Kuma wallahi duk wanda muke da dama a kansa muka san kowaye, za mu yi amfani da dama mu sai mu hukunta shi ko mu shiga kotu. Dan wannan cin mutunci ne, barin su da ake yasa suke abubuwan da suka ga dama. Wai ya ce a bar su Allah ya isa, ko kuma waye abin yanzu ba ku ga abin da kwana nawa suka yi ma gwamnan Kano ba? Yanzu haka suna gidan yari. Sun fito suna zagin gwamnan Kano. To in za a zagi gwamna da bai kai malamin Kano ƙwaya ɗaya a Kano daraja ba, gwamna ya ɗauki mataki, shi gwamna da yake ya kai wani malami ƙwaya ɗaya a Kano daraja? An ɗauki mataki, bare kuma malaman suna zo ana irin wannan holu da su, ana ƙwallo da su, ana cin mutuncin su, ana abubuwa. A ɗauko karatun wannan a haɗa a ce da wannan yake, saboda a haɗa bala'i, shedanu tsinannu, Allah ya shirya da su. To saboda haka wannan sako ne zuwa ga al'umma, da haka wannan saƙon ta isa zuwa ga kowa da kowa. Da haka duk masu wannan abin, wallahi duk wanda muke da dama a kansa sai mu yi maganin sa. Wannan shine saƙon. Wannan shine Allah ta'ala ya datar da mu kamar da Allah ya kawo mana lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Allah ta'ala kuma ya biya kowa da alkhairi. Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo abin da muka faɗa daidai ba mu lada, abin da muka yi kuskure ya fi ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Malamai, malam ya sha gaya mana ko su waye Ahlus sunna, menene aqidar su, akan wani tsari, akan wani hanya Ahlus sunna wal jama'a suke gudanar da addinin su. Ahlus sunna, ko a satin da na ji malam yayi wasu maganganu, Ahlus sunna ne kadai ba su da mai gida, ba su da wato ainihin wata mazhaba, wani tafarki da suke tafiya akan shi gwara ɗaya wanda ba na Annabi Muhammadu ba. Mu ba mu da shi. Shi yasa ko da kaji muna wato ainihin addu'a wa Malam Abubakar Mahmud Gumi, Da yi masa addu'a da fatan alkhairi. Ba wai hanyarsa muke bi ba, su ahalus sunnar ba wai layinsa ba ne, ba wai ƙungiyar shi bace da shi ya kafa ta, a'a, ɗaya ne daga cikin malamai na ahalus sunna wanda su karantar da al'umma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasar, a wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta. Da haka muna koyi da shi ne a matsayin shi na ɗaya daga cikin ahalus sunna. Shi yasa shi ahalus sunna bai da mai gida wanda duk inda mai gidan nan ya bi, ko kuskure ne ko daidai, zai bi shi akan wannan. Mu ba mu da wannan. Shi yasa malam nan in yayi daidai za mu tafi da shi a daidai, in yayi kuskure wallahi za mu ce yayi kuskure, mu ƙyale shi akan kuskuren shi. Wannan shine ka'idar ahlus sunna wal jama'a. Sheikh Abdullahi Bala Lau a matsayin shi na shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, ko Sheikh Sani Yahaya Jingir, dukkaninsu inda suka yi daidai a matsayin su na ahlus sunna za mu bi su a matsayin asu na ahlus sunna shugabanni. Amma inda suka yi kuskure, wallahi za mu bar musu kuskuren su, mu tafi direct mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine abin da yake zahiri. Shi yasa duk wani dan bid'a ran shi ya daina ɓaci idan muna suka ga bid'arsa, ran shi ya daina ɓaci ko ya daina shiga damuwa. Mu hatta namu ma waɗanda su suka rene mu, su suka karantar da mu, su suka shayar da mu sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan mu gane cewa sun bar Allah da manzon Allah, muna barin su ne. Wannan shine ka'ida. Balantane naka dama da ba ma tare da shi. Da haka ba yadda za a yi maga wata bid'a da take a ƙungiyarka mu kasa magana a kai, ko a tafarkinka mu kasa magana a kai, domin akan namu ma muna magana. Wannan shine ka'ida. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To idan aka ce sunna, jama'a, malamai suka ce hiyal masdaru thani fi tashri'. Ita sunna ita ce wato ainihin mataki na biyu wajen shar'anta abu. Muna da hanyoyi guda biyu waɗanda, ko muna da hanyoyi da ake shar'anta shari'a, ko ake shar'anta ibada, ko ake shar'anta wani abu ya zama addini. Daga cikin wannan hanyoyin, hanya ta farko ita ce Alƙur'ani, wanda Allahu subhanahu wa ta'ala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hanya ta biyu ita ce sunna. Sunna ɗaya ne daga cikin hanyar da ake shar'anta abu ya zama addini, jama'a, ake shar'anta ibada ta zama ibada. Shi yasa ita ibada sai an same ta a Ƙur'ani, kamar yadda kuji ana nanatawa ɗin nan. Ɗan bid'a sai dai yayi haƙuri kuma sai dai ya mutu, amma dole sai an tambaye ka in ka aikata abu, ina yake a Ƙur'ani kuma ina yake a sunnar Annabi. Kamar yadda yanzu malam ya gama faɗa, ko mai yin musabaka ba wai kare shi malam yake yi ba fa, kai ma sai ka ba da hujja, ina kaga musabakar ka a Ƙur'ani, ina kaga musabakar ka a sunna. Yadda za mu tambayi ɗan maulidi ina hujjar shi take a Ƙur'ani, wallahi haka za mu tambayi ɗan musabaka. In ka kare kanka, ruwanka, in ba kare kanka ba, za ku tashi layi ɗaya da masu maulidi, kowa ya kare kanshi gaban Allah ranar alkiyama. Malam ya ce ma'ana almasdaru thani, zaman sunna masdari na biyu, abin da ake nufi fil adad, wajen adadi, walaysa fit tartibi, ba ana nufin wajen jerantawa ba, ba ana nufin daga sunna sai Qur'ani ba, a'a, ana nufin wajen kirge ne, wajen adadi. Shine Qur'ani ne number 1, sunna number 2, amma wajen aiki da su ana aiki da su ne gabaki ɗaya. Ahlus sunna ya san wannan. Yadda a ɗora maka yin aiki da Alƙur'ani mai girma, haka a ɗora maka yin aiki da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu shar'antawa suke, kuma aiki ɗaya suke yi. Aikin da Ƙur'ani yake yi shi sunna take yi, aikin da sunna take shi ai Alƙur'ani yake yi. Ahlus sunna ya kamata ya san wannan. An gane ko? Da haka ita sunna tana fassara Alƙur'ani ne, Ƙur'ani yana fassara sunna ne, tare suke da juna. Domin idan ka samu masu aƙida ta bid'a, masu aƙida da suka kauce ma sunna, masu da'awar Ƙur'ani zalla, zaka samu suna ganin cewa wato ainihin mutum ya wadatu da Alƙur'ani, baya buƙatar wani abu da ba Alƙur'ani ba. To abin da ba su gane ba shine shi Ƙur'anin tare yake da sunna. Sunnar ce ba su sani ba, ba su fahimci me ake kira da sunnar ba, shi sa suke jayayya idan an ce Annabi ya ce, ko Annabi ya aikata kaza, ko ya ce a bar kaza. Sun jahilci sunna din. An gane ko? Da haka ita sunna idan sahhat, idan ta inganta anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan manzilatil Qur'an, matsayinta kamar matsayin Alqur'ani ne, darajarta wajen aiki da shar'antawa kamar matsayin Alqur'ani mai girma ne. Ahlus sunna, kun fahimta wannan kenan. To don haka wajen aiki da su Za ka ga Allah maɗaukakin sarki da kanshi ya kawo magana Alƙur'ani ko littafi, kuma ya zo da maganar sunna. Allah ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikimata. Allah ya saukar maka da Alƙur'ani, ya kai manzon Allah, sannan ya saukar maka da hikima. Ita hikima ta zo da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, amma kusan guri tara duka tana ɗaukar ma'anar sunna ne. An gane ko? Tana nufin hadisi, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a istilahi da malamai suka yi wa sunna, tana ɗaukar ma'ana guda uku ne. Na farko, ƙaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, fi'iluhu. Na uku, iqraruhu. Sunna tana ɗaukar maganar manzon Allah. Duk maganar da manzon Allah ya yi, wannan maganar umarni ne ko hani, ana lissafawa a matsayin wato ainihin sunna. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu shine aikin da annabi ya yi practically, a aikace, ko da bai umarni a yi ba, ko da bai ce a yi ba, sai a ga aikace ya aikata, ko kuma ana yi shi ya bari bai aikata ba, to wannan yana nuni zuwa cewa wannan abin aikata shi sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko barinsa. Sai kuma tabbatarwar manzon Allah, tsira da amince bata a gare shi. Wani ya zo ya yi abu gaban annabi ko ya bawa annabi labari, annabi ya tabbatar, to wannan abin ya zama sunna. Kamar misalin kiran sallah. Kiran sallah ba annabi ne ya kira ba, ba umarni ya yi a kira ba, wani sahabi ne ya yi mafarkin kiran sallan, mala'iku suka zo suka gewaya shi, suka kira sallah a kunnensa, ya haddace ya riƙe, ya zo ya karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tabbatar da abin da su gaya mai, su karantar da shi daidai ne. Annabi ya karantar da Bilal kiran sallan da wannan sahabin ya ji a cikin mafarki. Daga lokacin ya zama sunna tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hanyoyin guda uku su ne wato ainihin hanyoyin da ake tabbatar da sunna daga manzon Allah sallallahu alaihi.